Ɗan gajeren tsaki ta yi, sannan ta girgiza kanta alama a'a. Abokin cacar nata ne ya ce ba zai yiwu ba, tunda ya sha dole ita ma sai ta sha. Kuma ka'idar wasansa haka ne, ba a fara wasa dole sai an shawu, sannan ake fara gabatar da wasan. Gyara zama Samha ta yi, sannan ta ce, ni kam gaskiya bana maye. Wani ne ya iso wurin da waya a hannunsa, cewa ga Khalifa nan yana waya, wato kawu. Miƙa wa Samha waya aka yi, aka ce ga kawanki nan yana magana. Murmushi Samha ta yi da ɗan gajeren bakinta, sannan ta ce ka ce mashi ya kira ni a wayata. Cikin ɗaga murya mutumin ya ce, kada ki ɗauki mutane 'yan iska mana, za ki ansa ko ba za ki ansa ba? Ɗago kai Samha ta yi, sannan ta ce ba zan ansa ba. Sake ɗaga murya ya yi cewa idan ba za ki amsa ba sai ki tashi ki wuce ki ba mutane wuri. Murmushi Samha ta yi, sannan ta ce a sauƙi kenan, ba tare da ta sake magana ba ta miƙe. Ke ina za ki je? Samha ba ta yi magana ba don ta lura wurin akwai babban harƙalla. Gilas ɗin idonta ta saka sannan ta yi gaba. Ana magana amma ta basar ta wuce abinta. Samha tana fita ba gida ta nufa ba, a Napep ta sa aka yi ta shawagi da ita a gari don kan wani ya biyo ta gida ya kashe ta a banza. Sai da Samha ta gaji sannan ta sa aka sauke ta a Napep ta sallame shi. Da kafarta ta fara tafiya, aka ta kutsa wurare tana tafiya tana yan leƙe-leƙe. Wurin wani cin abinci ta gani da mutane sosai. Ɗan gajeren tsaki ta yi sannan ta duba agogon wayanta. Ta ga ƙarfe 9:45 na dare. Shiga ta yi wurin da zumbar cin abinci. Wani abokin kawu ta gani, don haka da sauri ta shiga wurin tana faɗaɗa murmushinta. Kujera ta ja ta zauna tana mai fuskantar shi, sannan ta ce sannu. Yauwa ya ce. Samha ta ce ya ƙoƙari? Lafiya ƙalau Samha. Murmushi Samha ta yi sannan ta ce ashe ka san sunana. Shi ma murmushi ya yi sannan ya ce har kun gama wasan cacan ne? Bata fuska Samha ta yi sannan ta ce gaskiya guduwa na yi. Gyara zama ya yi sannan ya ce me yasa kika gudu ne? Samha ta ce gaskiya na lura so ake a salwantar min da rayuwa. Murmushi ya yi sannan ya gyara zaman shi. Ya ce ya aka kika yi wannan babban karatun ne? Samha ta ce ba karatu ba ne, fahimta ce. Murmushi ya yi sannan ya ce gaskiya Khalifa bai da amana. Samha ta ce wannan matsalar shi ne, a kawo mana ti mana. Ta yi haka ne don ɗaukan maganar. Kawo masu ti aka yi suka sha. Samha ta biya kuɗin sannan ta yi wa abokin kawo sallama. Tana fita ta hau mashin a nesa da gida ta sauka. Sannan ta bi lunguna har ta isa gida. Bayan ta je gida ta kwanta ta fara tunani, lallai akwai babbar matsala. Shin ni ta ina ma zan faro ma abin ne? Da wannan tunanin ta yi bacci, sai kuma Sabir da ya makale mata a saman zuciya. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Samha bata sake gigin zuwa gidan caca ba, haka kuma bata sake zuwa wurin kawu ba. Sai take saman ƙafafuwanta sosai tana bincike. Ta ina za ta nemo iyayenta? Shin suna maraye ko suna mace? Kukan wayar ta ce ya dawo da ita daga tunanin da take. Da sauri ta isa inda wayar take ta ɗauka. Ajiyar zuciya ta yi ganin sunan Sabir. Da sauri ta ɗauki wayar tare da yin sallama. Ta kara wayar a kunnenta. Ansa wayar Haidar ya yi, sannan ya ce Samha na fa daɗe da dawowa. Samha ta ce ya za a yi in san ka dawo banda abinka? Haidar ya ce ashe ma baki sona? Murmushi Samha ta yi tare da ɗan zaro ido, kamar Haidar yana ganinta. Ta ce ina son ka mana sosai ma. Haidar ya ce ai na yi tunanin zaki ta kiran wayata ne har ki same ni. Murmushi ta yi sannan ta ce yanzu dai Allah ya baka haƙuri. Ka yi haƙuri gaskiya ban kyauta ba. Amma tun da ka gyara min zan gyara nan gaba insha Allah. Sannu da zuwa, fatan ka dawo lafiya, ya mai jiki? Haidar ya ce mai jiki da sauƙi sosai. Samha ta ce Allah ya ƙara sauƙewa. Haidar ya ce amin. Samha ta ce yaushe zaka zo ne? Dan shiru yayi sannan ya ce a'a, sai dai ke ki zo gaskiya. Mu haɗu wurin training mana. Murmushi Samha ta yi sannan ta ce sai na zo insha Allah. Haidar ya ce yauwa ina sauraron ki. Cikin rawar jiki Samha ta shiga ɗaki, tana shiga ta cire kayan jikinta. Ta faɗa toilet a gigice ta yi wanka. Tana fitowa ta shafa mai da fauda, sai kwalli kaɗai da ta saka da girarta da ta gyara. Kaya masu kyan gaske ta saka, riga da skirt sun yi mata kyau sosai. Sannan ta ɗaura ɗan kwalinta, ɗauri mai kyau ta yi, sannan ta bi jikinta ta feshe shi da turare. Bayan ta gama sannan ta ɗauki takalminta da jakarta da gyale masu tsadan gaske sannan ta saka. Kusa da madibi ta matsa ta kalli kanta, murmushi ta yi sannan ta ƙara kimtsa bakinta. Ta fara nuna yadda za ta yi magana da Sabir idan sun haɗu. A bayyane ta ce kai gaskiya na yi kyau sosai. Lallai Sabir zai ji daɗin ganina a haka. Tana gamawa ta ɗauki wayarta ta fice daga ɗakin. Tana fita ta kulle gida sannan ta samu Napep ta hau sai wurin training. Tana isa wurin ta sallama mai Napep, don ba a bari masu Napep suna shiga a wurin. Don haka haikanta ta sarma wurin, zuciyarta cike da shauƙin ganin Sabir. Tana ƙoƙarin shiga ne mai gadi ya dakatar da ita. Sama ta tsaya tare da gyara zaman gilas ɗin idonta. Ta ce malam ya dai? Tana maganar tana yatsa na fuska. Mai gadi ya ce ina zaki je ne? Sama ta ce zan je wurin Sabir ne. Mai gadi ya ce waye Sabir ne? Murmushi Sama ta yi sannan ta ce kaga malam ba na hanya in wuce. Tunda nake zuwa baka taɓa tambaya na wurin wa zan je ba sai yau. Mai gadi ya ce mai wurin ne ya ce kada a barki ki sake zuwa. Sama ta ce wani ɗan iska ne? A daidai lokacin Haidar ya iso wurin ya ce ni ne nan dan uwarki, juya ki koma inda kika fito. Da sauri Sama ta cire gilas ɗin idonta sannan ta ce wai kai Haidar me yasa kai ɗan iska ne? Idanuwa Haidar ya zaro sannan ya ce ke?
Ni ne kike kallon ido na kike ce man dan iska? Samha ta riƙe ƙugu sosai, sannan ta ce, na ce banza sakarai kawai da kai. Matsawa kusa da ita Haidar yayi, sannan ya sa hannunsa cikin aljihu ya fiddo abin da yake fesa wa Samha a ido. Ya fesa mata. Wani irin ihu Samha ta fara yi tana dire-dire saboda azaba. Da hannunta take lalubar Haidar, amma ya ja baya, yana dariya da shi da abokin shi. Sai kuka Samha take yi tana murza ido. Haka su Haidar suka yi ta dariya daga baya. Ya ja tawagar abokansa suka tafi. Sai da Samha ta gama kukanta a hankali ta fara buɗe idanunta. Haidar ta hango suna tahowa a mota, da alama gida zai tafi. Jinjina kai Samha ta yi sannan ta matsa bakin titi. Ta samu wani lafiyayyen dutse ta riƙe. Motar shi tana fitowa ta saita gilas ɗin baya. Ta ɓare shi ji kake tartsatsa, gaba ɗaya gilas ɗin ya zube. Da sauri Alale ya fakin zai fita. Haidar ya yi dariya ya ce, ƙyale ta, wainan ta ji haushi ta rama. Kallon Samha Haidar ya yi sannan ya yi mata kyakkyawan murmushi mai kashe jiki. Yana mata wani irin kallo mai sauke gajiya. Yadda ya abin ya sa Samha ta ji kafafuwanta ba sa iya ɗaukar ta. Murmushi ya yi sannan ya ɗauke kanshi yana dariya. Sai da motar Haidar ta ɓace sannan Samha ta samu Napep ta hau ta nufi gida. Tana shiga gida wayarta ta faɗa ringin. Sabir ta gani, murmushi ta yi sannan ta ɗauke wayar. Cikin rawar murya irin ta wanda ya sha kuka ya gaji, Samha ta fara magana. Haidar ya ce, me aka yi maki kuma? Kin wani barni a wurin tirenin na yi ta jiranki. Shine kika wani basar da ni baki zo ba. Samha ta ce, ka yi haƙuri, Haidar ne ya hana a bayan in shigo. Samha ta ci gaba da cewa, kuma na yi maka gayu mai kyau, kuma yau ban saka niƙaf ba. Murmushi Haidar ya yi sannan ya ce, to me Haidar ɗin ya yi maki ne? Samha ta ce, ba komai, bar shi kawai. Abinda Haidar ya lura game da Samha, bata cika son idan wani abu ya haɗa ta da shi ba, ba ta son ta faɗa mashi a matsayin Sabir. Murmushi ya yi sannan ya ce, gani nan zuwa yanzu, ki sake yin wani gayin, zan zo in ganki. Samha ta ce to. Tana kashe wayarta, tashi ta yi ta je ta yi wanka. Shi ma Haidar wanka yi, bayan ya fito ya shirya cikin shiga mai kyau da kama hankali. Fuskar shi ya ɗauka ya saka, sannan ya ɗauki ledar kayan da ya soma Samha a Switzerland. Ya fita daga ɗakin. Yana fitowa direban sa Alali ya anshi ledai, har mota ya buɗe wa Haidar ya shiga. Sannan ya ajiye mashi ledar, ya yi mashi fatan a dawo lafiya. Haidar da kansa ya ja motar ya yi gidansu Samha. Yana zuwa baya ya yi fakin ya yi mata waya ya zo, kuma shigowa zai yi. Samha ta ce to. Bayan ya gama waya da ita ya fita daga motar ya shiga gidansu Samha. Tana zaune a tsakar gida saman plastic chair. Da sauri ta taso ta nufo wurin shi tana mishi sannu da zuwa. Haidar ya amsa, zama yayi sannan ya ajiye ledar hannun shi. Kallon shi Samha ta yi sannan ta ce, kayi kyau fa. Tana maganar tana dan wasa da idanta. Murmushi yayi amma bai yi magana ba. Ita ma zama ta yi tana kallon shi. Haidar ya ce, ɗauki wannan ki je ki saka, unguwa za mu je. Idanu Samha ta zaro sannan ta ce, unguwa kuma? Da kanshi ya bata amsa alamar eh. Buɗe kayan Samha ta yi sannan ta ce, a ina ka samo su? Murmushi Haidar yayi sannan ya ce, Haidar ya bani su, ya ce in bawa budurwata. Yanzu ma aike na yayi shine na biyo in tafi da ke. Babu damuwa. Samha ta ɗauki kayan ta shiga ciki da sauri. Kaya ne masu kyau da tsada. Kana ganin kayan kasan ba sayan yara ba ne ko masu ɗan ƙaramin kuɗi. Ga turaruka masu tsadan gaske, agogo, zobuna da sarƙa da 'yan kunne, duk na zinari. Murmushi Samha ta yi sannan ta ɗauki kayan ta saka. Ta ƙara gyara fuska sannan ta fito. Tana fitowa da wata irin tafiya mai jan hankali. Ta zo gaban Haidar ta tsaya sannan ta ɗanyi wani ɗan gaba kaɗan, ta yi baya kaɗan. Yadda ta yi abin ne ya yi mashi kyau sosai. Ya bi Samha da kallo yana murmushi. Ɗan ɗaga hannuwanta sama ta yi tana ɗan juyi mai jan hankali. Sannan ta juyo ta kalli Haidar. Ɗaga mashi gira ta yi tare da kashe masa ido ɗaya. Sannan ta ce, kaga Samha. Jinjina kai kawai Haidar ya yi. Ya ce, Samha ta yi kyau sosai. Samha ta ce mu je, ta yi gaba da ɗan sauri kamar za ta yi fareti. Tana tafiya tana wani wurga hannuwa. Ajiyar zuciya Haidar ya yi. Da Samha take yin abin ya yi mashi kyau sosai. Tashi yayyafi bayanta har sun kusan fita ya ce, Samha, ta ce tare da juyowa. Haidar ya ce, me yasa baki saka 'yan kunne ba? Cikin sakata da shagwaba ta ce, ni ba sai na wani sa ba. Kai dai kawai mu je a haka. Ɗan gajeren tsaki Haidar ya yi sannan ya ce, dan Allah ki saka. Ni ina son in ga mace tana yin gayu sosai. Ni dai ina son mace ma'abociyar gayu da kamshi, ina son tsaftacciyar mace. Ni dai ki je ki saka. Ba ta yi magana ba ta juya da sauri ta koma ta saka sarƙa da 'yan kunne, zobe da agogo. Ta ƙara fesa turare sannan ta fito. Lokacin Haidar yana hanyar fita, ita ma da sauri ta fita sannan ta rufe gida. A mota ta same shi, don haka tana zuwa ta buɗe ta shige. Haidar ya ja mota suka tafi. Haka suke tafiyar babu mai magana. Sai Samha lokaci-lokaci tana magana. Haidar sai dai ya ce mata mm mm mm. Iyakar maganar sa kenan har suka isa wurin da za su je. Bayan sun isa Haidar ya bata a mota ya fita. Sai da ya daɗe sannan ya dawo cewa Samha ta fito. Buɗe motar ta yi ta fita sannan ta bi bayan shi. Ƙayataccen wuri ne da aka ƙayata shi da fitilu masu ɗaukar hankali, aka gyara shi, aka tsara shi da abubuwan more rayuwa. Maza da mata ne masu aji, kowa harkar gabansa yake. Babu ruwan wani da kowa, kowa ka gani a wurin harkar gabansa yake. Suna zuwa wani ofis suka shiga. Bayan sun shiga ne Haidar ya nuna ma Samha wurin zama ta zauna. Haidar ya gabatar da Samha wurin Faruk abokinsa. Samha ta gaishe shi. Bayan sun gama gaisuwa ne Haidar ya ce, a kawo ma Samha lemu ai zaki sha ko? Haidar ne yake tambayar ta. Murmushi ta yi amma bata yi magana ba.
Faruk ya fita, Haidar ya zauna kusa da Samha, sannan ya ce, wai ina ƙawayenki da kuke zuwa da su wurin training da? Cikin nuna rashin jin daɗi Samha ta ce, iyayensu sun tafi da su. Haidar ya ce, ba mamanku ɗaya da su ba? Samha ta ce, i, ‘ya'yan yayyan wanda yake riƙe da ni ne. Haidar ya ce, shi ɗin waye wurinki? Samha ta ce, shi ba kowa na ba ne, ban san shi ba, ban san yadda nake da shi ba. Taɓa baki Samha ta yi sannan ta ci gaba da cewa, kawai dai ina jin ya sace ni ne daga cikin ahalina, ya zaunar da ni a wurinsa, ya mayar da ni injin ɗinsa, sai dai in sama mashi kuɗi kawai. Cikin rashin fahimta Haidar ya ce, ban gane ba. Samha ta ce, ai ba za ka gane wannan karatun ba. Murmushi Haidar ya yi sannan ya ce, idan kin koyar da ni zan fahimta, dan babu wanda aka haifa da iyawa. Gyara zama Samha ta yi sannan ta yi ajiyar zuciya ta ce, a tunanina babana da mamana ba su raye, shi kuma kawu ya ce an ba shi riƙona ne zuwa wani lokaci, kuma wanda suka ba da ajiyata ba su dawo ba har yanzu. Sannan kuma ya ce iyayena an kashe su. Ya bani wani memory card ya ce babana ya bar man wasiya cewa kada a bani sai na shekara 17 za a bani, idan na gani ya yi imani zan rama masa kuma zan bi masa haƙƙinsa. Cikin kuka ta ce, a ranar da aka bani M card ɗin, a ranar ɗan iskan Haidar ɗin nan ya ƙwace daga hannun Sisira kuma ya salwartar min da labarin ahalina. Jingina bayanta ta yi a kujera sannan ta ce, ba zan taɓa yafewa ba. Sabir, kaga Haidar ya dirmayar da ni, ba zan ga iyayena ba ko in san labarin su. Har abada haka zan dawwama. Ina sace-sace ina caca. A daidai lokacin Faruk ya shigo da lemu a hannunsa, bai yi magana ba kawai ya ajiye ya fita. Haidar ya ɗauki lemun ya zuba a glass cup, sannan ya ba wa Samha a baki ta sha. Kaɗan sannan ta janye kanta. Shi ne ya shanye sauran sannan ya ce, amma Samha me yasa kika zaɓi sana'ar sani? Samha ta ce, wallahi Sabir ba ni na zaɓa ba. Shi kawu ne. Haidar ya ce, to me yasa kike caca? Murmushi ta yi sannan ta ce, shi ma horon kawu ne. Shiru Haidar ya yi ya fara nazari a ranar da ya anshi M card ɗin daga hannun Yusra. Lallai ya tuna ta zo ta bayan shi tana waya, tana kiran sunan Samha, tana ƙoƙarin saka mashi hannu a aljihu ne yasa aka riƙe mashi ita ya mata duka. Yana dukanta ne ta faɗi da M card ɗin ya ɗauka. Lallai lokacin da ya ɗauki M card ɗin ne ta faɗa mashi Samha za ta zo da kawu. Haka kawai ta faɗa ta gudu. Kuma wannan dalilin ne yasa shi neman Samha ido rufe. Taurin kanta ne yasa zai horar mata da zuciya a wasan so. To lallai M card ɗin baya hannunsa, kuma ba M card ɗin gaske ba ne Yusra ta yadda. Lallai akwai abin da yake faruwa game da maganar M card ɗin nan. Juyowa ya kalli Samha da ke bacci. Agogon hannunsa ya kalla ya ga ƙarfe 11:07 na dare. Ɗan gajeren tsaki yayi sannan ya fara tashin Samha. A gigice ta buɗe idanuwanta cikin yanayin da yake son ganinta. Don ta ƙare mashi abin ya ce tashi ga Haidar nan. Ƙara zaro idanuwa ta yi sosai. Haidar ya kalle ta yana murmushi. Wayarsa ya fiddo ya kira Faruk cewa za su tafi. Faruk ya ce ai yana waje. Haidar ya kama hannun Samha suka fita daga ofis ɗin. Sai da ya buɗe mota da kanshi ya saka Samha ya rufe. Sannan ya koma wajen Faruk don su yi bankwana. Yana zuwa kusa da Faruk, Faruk ya ce, Haidar ka rufa wa kanka asiri. Na yi imani da Allah ka kashe kanka ka gama. Murmushi Haidar ya yi sannan ya ce ƙarya ne ban wani mutu ba. Gani ina rayuwata gani a gabanka, ina lumfashi, gashi ina kallon ka ka saka t-shirt da wando, shine har zaka ce na kashe kaina na gama. Waye ya faɗa maka mace ce yana magana? Duk Haidar yana maganar yana wa Faruk murmushi. Gyara tsayuwa Faruk ya yi, sannan ya ce kai dai ke son yarinyar can ba ta son ka, ba ta ƙaunar ka, duk ranar da ta gane kai ne Haidar, ta gama da kai har abada. Bayan kai kuma ka gama koya wa zuciyarka santa, ka faɗa min wace matsala za ka fuskanta a lokacin. Ƙarya ne, wani ɗan iska ya ce maka ina son ta ne? Ba na son ta, ba na son ta, ba na son ta, na tsane ta. Kuma ka zuba ido ka gani kwanan nan zan sallame ta, kaga sai ta tafi jinyar zuciyarta. Dariya Faruk ya yi, ya ce sai dai ku je jinyar zuciyarku tare wallahi. Gara ma ita tunda har abada ba ta son wani Haidar. Kai kuwa ka sani kai ne Haidar, kai ne Sabir. Ita kuma ita ce Samha. Idan ka ce ka daina son ta, kaga shi kenan dama kai ka kawo kanka kuma kai ne ka fita. Tsaki Haidar ya yi, ya ce kai dai ka kasance tare da ni, za ka ga yadda zan wulaƙanta Samha a gabanka. Za ka ga irin kukan da za ta yi don na san irin horon da na yi wa zuciyata ba na wasa ba ne. Yana faɗan haka ya gaba. Faruk ya bi bayan Haidar da kallo cikin tausayawa. Dan lallai Haidar ya yi babban kuskure, ya rasa wanda zai so a wasa sai waccan yarinyar. Ga mata cikakku wanda komi ya ji ya je liƙe waccan yarinyar. Yar ƙaramar yarinya wanda idan aka rufe shi ɗaki da ita sai ya kashe ta har lahira, wai ita ce yake wasan so da ita. 'Yan matan da suke wa Haidar so na hauka, Faruk ya fara tunanin su. Ga su 'yan gayu ma'abotan gayu da ƙamshi tsaftatacce, cikakkun mata masu komai yaji, 'ya'yan manyan mutane. Amma Haidar baya soyayya baya zuwa fira, sai dai mace ta same shi a gida. Amma yau shine yake ɗaukan mace a mota hada wani riƙo mata hannu. Tsaki Faruk yayi sannan ya ce ita ma wacce ɗin tana da kyau da siga mai kyau, amma kwata-kwata ba abokiyar rayuwar Haidar ba ce. A hankali Haidar yake tuƙi yana kallon Samha ta watsiyar idanunsa. Ita kuma hankalinta yana kan wayarta saboda kira ne yake ta shigowa da baƙuwar namba a wayar.
Gajiya ta da kiran ta ɗauki wayar. Muryar kawu ta ji, ta yi murmushi ta ce Allah ya ja da ran kawu. Tsaki kawu ya yi, ya ce wani Allah ya ja da raina bayan kin manta da ni kina can kin shiga harkar soyayya, wato Samha duka shirin da na yi maki ya tashi a banza ko? Ya bi ta bayan kunnenki ya wuce, ba za ki gane illar so ba sai ran da namiji ya ja maki ziyartar asibiti don jinyar zuciyarki. Duk abin da zan faɗa maki ina faɗa maki akan gaskiya ta ne. Samha ta yi shiru, kawu ya ci gaba da cewa banda kin ɗauke ni ɗan iska ban san abin da nake yi ba, na tura ki wasan caca shine kika ce ke baki shan giya, kika yi tafiyarki. Samha ta sake yin shiru, kawu ya ce to gobe idan Allah ya kai mu akwai wasa, don haka duk abin da kike yi ki je kuma ki sha giya kamar yadda kowa yake sha. Samha ta ce to. Kawu ya ce sai maganar M-card lallai yana hannuna. Gaban Samha ya faɗi, kawu ya ce kuma na siyar da shi akan farashin kuɗi masu tsada, idan kika dawo man da kuɗi na to ni kuma zan baki. Wani irin ihu Samha ta yi wanda ya sa Haidar taka birki cikin sauri. A gigice Haidar ya kalli Samha, ita kuma tana cewa ƙarya ne kawu, ni nan sai na hallaka ka da hannuna sai Samha ta kashe ka. Idan har ana mutuwa fiye da ɗaya, hakika sai Samha ta kashe ka fiye da adadin kwanakin da kai a duniya. Tana ƙoƙarin buɗe ƙofa ta fita, Haidar ya riƙe ta tare da cewa ina zaki? Fiske hannu Samha ta yi ta fita daga motar. Da gudu tana gudu sosai, Haidar yana zaune yana kallon ta. Mashin ya ga ta tsaida ta hau, ta baki Haidar yayi, ya ce ita kuma ina za ta je? Duba lokaci yayi, ya ga ƙarfe 11:49 na dare. A hankali ya ja motar shi ya bi bayan Samha. Haidar yana biye a bayanta har ta isa wurin. Subhanallah Haidar ya faɗa cewa me ya kawo Samha nan kuma? Bai gama tunani ba ya ga Samha ta sauka daga saman mashin ɗin, ta yi ciki da gudu. Tana shiga kuɗi 'yan sanda suka gani na tashin hankali. Wannan dalilin yasa suka fito wa Samha da kawu. Tun kafin a ida isowa da kawu kusa da Samha, Samha ta yi tsalle ta dira ciki. Haidar ganin Samha bata fito ba ya sa shi cire fuskar da ya ɓoye. Dan idan ya je wajen da fuskar Sabir babu wanda ya san shi. Yana cire fuskar ya fita daga mota ya shiga ciki da sauri. A daidai lokacin da Samha ta shaƙe kawu tana faɗin sai ta kashe shi. Ga maza duk sun riƙe ta amma sun kasa cire Samha daga jikin kawu. Dan ji take tana sakin kawu lallai ta saki iyayenta. Yadda maza suke dakuna Samha da sunan raba faɗa abin yayi wa Haidar ciwo a zuciya. Ya isa wurin yana zuwa fisga ɗaya ya mata ta juyo. Daga hannun shi yayi ya kashe ta da mari. Kafin ya aje nasa ta ɗaga hannunta da niyyar ramawa, amma sai Haidar ya murɗa hannun sai da ya karya sannan ya saki hannun Samha. Ta duke a wurin tana kuka mai tada hankali saboda azaba. Lokacin hankalin kowa ya dawo kan mamakin ganin Haidar kawai aka yi. Ranka ya daɗe da kanka. Haka surutai ya ci gaba da tashi aka fara gaishe da shi, yayin da wasu ke mamakin abin da ya kawo shi gidan yari a cikin irin wannan daren. Haidar babu wanda ya mai magana. Ya ja hannun Samha mai ciwo, ya ja ta da shi sai wani irin gurnani Samha take yi saboda azaba. Gaskiya Haidar yana da bakar zuciya sosai. Wannan dalilin yasa baya kula harkan mata, dan shi baya da haƙuri kuma baya ɗaukar raini. Ga dai Samha an bari da karyayyen hannu a banza. Ganin Haidar yana jan hannunta ya sa Samha cewa ɗan iska, sakar min hannu, ina kuma zaka je da ni? Bayan duk saboda kai na shiga wannan masifar. Ban san ka wallahi, idan har na samu wuƙa kafin in fara kashe wancan ɗan iskan tsohon kai zan fara kashewa. Murmushi Haidar yayi sannan ya saka hannunsa a aljihu. Da sauri Samha ta ce a'a, tana ɗaga hannunta mai lafiya cewa yayi haƙuri dan Allah. Haidar ya ce in dai baki so in miki shiga mota. Da sauri ta buɗe da hannunta mai lafiya ta shiga. A ranta ta ce to me ya kawo Haidar a nan? Kadda yayi wa Sabir wulaƙanci, tunda shi ne ya aike shi. Ya ga yayi dare bai koma ba, ya biyo shi ya yi mashi wulaƙanci. Kuma Samha ta fara jin bata yi wa Sabir adalci ba, yana can ta bar shi a hanya, wayyo Allah Sabir. Duk sai ta ji babu daɗi a ranta. Bawan Allah har cewa ya ina zaki. Haidar ya kalli Samha ya ce yarinya kin yi babban kuskure. A gaban hukuma kike cewa zaki kashe wani. Waye wancan da kike cewa zaki kashe shi? Cikin kuka Samha ta ce baka san shi ba. Fakin Haidar yayi abin da yake fesa wa Samha ido yana hannunsa, don haka fesa mata yayi a cikin ido Samha ta gigice. Gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Haidar ya ce zaki faɗa ko sai na ƙara miki ne? Hannu ta ɗaga da sauri sannan ta fara cewa shine. Haidar ya ce shine waye? Samha ta ce ya raba ni da ahalina. Ta ƙarasa maganar cikin wani irin yanayi wanda shi kanshi Haidar bai san dalilin da yasa Samha ta yi hakan ba. A hankali Haidar ya fara tafiya da mota, amma a zuciyarsa ya kasa samun natsuwa. Lallai wannan mutumin kowaye zai iya sawa a kashe Samha. Tunani dai barkatai Haidar yake yi. Kallon Samha yi da ke famar masa ido saboda azabar abin da ya saka mata. Sannan ya ce gida zaki koma ne? Samha ta ce a'a. Haidar ya ce me yasa ba zaki koma ba? Saboda na yi faɗa da mai gidan. Haidar ya ce to yanzu ina kika nufa? Cikin matsananciyar damuwa Samha ta ce wurin Sabir zan je. Waya Haidar ya ɗauka ya fara kiran lambar Faruk. Bayan ya ɗauka Haidar ya ce Sabir, ka samo mai gyaran hannu ga nan zan kawo maka wannan jakar yarinyar. Sakaran nan wanda ta raina mutane. Na ce dai ka fita harkar yarinyar nan dai ba za ka fita ba ko? Idanuwan Samha a rufe take. Haidar ya ce i. Samha ta ce ga ka babban jaki. Bata karasa maganar ba Haidar ƙara fesa mata abin. Ta fara ihu wayyo Allah na, wallahi ban yafe maka ba. Murmushi Haidar yayi sannan ya ce dama na ce ki yafe min ne.
Faruk yana jin wannan karatun ya gane inda maganar ta nufa, don haka ya ce ku iso lafiya. Har suka isa gidan Faruk, Haidar bai sake magana ba sai Samha da ke kuka. Suna zuwa Haidar ya fita da sauri tare da ɗaka inda ya ajiye fuskar. Da sauri ya shiga falon Faruk sannan ya saka fuskar ya fito da gudu. Mota ya dawo yana cewa wayyo Allah sweetie, mai Samha waye ya ji miki ciwo? Yayi maganar cikin rarrashi. Cikin shishshekar kuka Samha ta ce abokin gaba ne. Murmushi Haidar yayi sannan ya ce ki yi haƙuri. Dan na tafi Haidar ya kira ni a lokacin. Ya turo ni nan gida ya ce in zo in mashi wani aiki. Sai da na zo nake faɗa mashi zan je in ɗauko ki. Shi ne ya tafi da kanshi ya ɗauko ki. Amma waye abokin gaba? Samha ta ce yo waye fa banda Haidar, azzalimi mugu, wallahi ba zan taɓa yafe wa Haidar ba. Murmushi Haidar yayi sannan ya fita daga motar ya zagaya hiddo Samha dan ba ta iya buɗe idanuwanta. Jin ta yake yi a hankali kamar makauniya, ana mata jagora tana tafiya tana laliban hanya. Da sauri Haidar ya sake ta, wayarsa ya fiddo ya fara ɗaukar ta hoto. Bayan ya ɗauki hoton ya fara mata bidiyon yadda take tafiya. Sai da ya gama sannan ya mayar da wayarsa a jihunsi. Ya ɗan juya ko ya ga akwai mai kallonsa. Ajiyar zuciya yayi ganin babu kowa. Faruk da ke laɓa a windo yana kallon Haidar. Duk abin da yake lalle ya tausaya wa Haidar dan ya gama dulmiyar da kanshi. Hannun Samha Haidar ya ja da sauri suka shiga ciki. Suna shiga ɗakin da Faruk ya nuna wa Haidar za ta kwana. Ɗakin ya kai ta da kanshi sannan ya bata haƙuri wai sai da safe za a gyara mata hannunta. Sai da ya mata maganganu masu daɗi da sa natsuwa a zuciya sannan ya mata sai da safe. Kwanciya Samha ta yi, shi kuma Haidar yana fitowa ya Faruk sai da safe. Da gudu ya isa wurin mota, yana zuwa ya shiga ya ja ya nufi gida. Lokacin da ya je gida ƙarfe 2:01 na dare, don haka wanka ya fito da alwala. Yana fitowa bakar jallabiya ya zura ya hau abin sallah don gabatar da ibada. Bayan tafiyar su Samha, kawu ya yi kururuwa sosai yadda Samha ta ci mashi mutunci. Yana so ya rama amma zuciyar shi tana son Samha. Kudirin da ya yi akan ta ba zai taɓa yadda ya rusa ba. Murmushi ya yi tare da addu'a Allah ya sa ya fita lafiya. Haidar kuwa sai kusan asuba sannan ya kwanta yana son ya bacci. Kirikiri bacci ya gagare shi. Hotunan Samha suka fara dawo mashi a zuciyar shi lokacin da ya saka mata maganaɗisin maciji da gudun da take yi lokacin da ya riƙe ta a jikin shi. Ajiyar zuciyar da ta yi ya tsaya mashi a rai. Murmushi ya yi sannan ya gyara kwanciyarsa. Ranar da ya je gidansa as Haidar, tsaki yayi da ya tuno lokacin da yake magana da Illo, hannunta da ya ja da marin da ya yi mata. Zaro idanuwan da ta yi, Haidar ya yi ajiyar zuciya. A bayyane ya ce, Samha. A wurin tirenin ya tuno, waye ya ce kada in shiga? Ni ne nan. Kallon shi ta yi sannan ta ce kai fa Haidar ɗan iska ne. Murmushi Haidar ya yi, hoton Samha ya dawo mashi lokacin da ya mata mugunta. Dariya ya yi sosai ya kallo yadda ta kiɗime, gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Dariya yake yi sosai har sai da ya tashi zaune. Ɗan gajeren tsaki ya yi sannan ya ce, bari in zo in ganki in ja faɗa. Tashi ya yi yana faɗin, ganin nan zuwa gare ki. Dariya yi sannan ya ce, ta wani zazzaro idanu. Shafa kansa yi sannan ya ce, baiwar Allah na karya mata hannuwa a banza. A daidai lokacin da ya shiga toilet wanka yayi ya fito. Ya zo ya fara shirin shiga mai kyau da ɗaukar hankali. Haidar ya yi gayu sosai ya yi kyau. Ya gyara gashin kansa bayan ya gama. Alale direban sa ya yi ma waya cewa zai fita. Yana gama wayar ya matsa gaban miro ya sake kallon kanshi. Murmushi ya yi sannan ya ɗan yi wasa da idon shi. Ya ce wai Samha ta ce ido na wai irin na mujiya ne. Tana son idon ne ta kalle su shi yasa tafi yaba su. Wanka da turaruka masu kyau da tsada da daɗi ya yi. Gaskiya Haidar ɗan gayan ƙarshen zamani ne, kuma Allah ya yi wa Haidar kyau. Bayan ya gama ya fice daga ɗakin, yana fita shi kaɗai ake jira. Don haka cikin girmamawa aka buɗe mashi mota ya shiga. Suka kama hanya sai gidan Faruk. A waje suka yi fakin mota saboda motocin dukansu ba sa shiga ciki. Bayan sun yi fakin Haidar ya fita ya shiga gidan. A falo ya samu Samha zaune tana hawaye. Ga mai gyaran hannu a gefe Faruk ya kawo. Da sallama ya shiga suka ansa, ya samu wuri ya zauna. Kowa ya gaishe shi amma banda Samha da ke ta aika mashi da saƙon harara. Da kallo mai nuni da zaka ci ubanka. Gyara zama Haidar yayi sannan ya ce, kada ka gyara hannun, ka bari sai bayan sati ɗaya. Faruk ya kalli Haidar sannan ya ce, me yasa sai bayan sati ɗaya? Ɗaura fuska Haidar yayi sannan ya ce, ai jarumar ce ta ce haka, saboda tana son ta karya min hannu ni ma. 'Yan kwanaki da dama da suka wuce na soke ta da wuka a tsautsayi cewa ta yi ba za ta cire ba har sai ta kashe ni. Don haka na yi imani shi ma hannun sai ta karya mani nawa sannan za ta bari a ɗaure shi. Idanuwa Samha ta zaro sosai tana kallon Haidar. Wani munafikin murmushi ya yi ma Samha wanda ya sa ta ji tsikar jikinta gaba ɗaya ta tashi. Har Haidar ya kalli mai gyaran hannun ya ce za ka iya tafiya. Samha ta ce a'a malam kada ka tafi don Allah kai man. Haidar ya ce idan kika sake magana kin san sauran. Taɓa baki Samha ta yi, ta ɓata fuska kamar za ta yi kuka. Haidar ya ce je ka. Tashi mai gyaran hannun ya yi, ya fita Faruk ya bi bayan shi. Cike da tsawa Samha ta tashi daga inda take, ta matsa kusa da Haidar ta fara nuna shi da yatsu. Wani irin kallo Haidar ya mata wanda ya sa ta ja da baya. Ta je ta zauna. Haidar ya ce bari ki ji in gaya maki, ni ba a nuna ni da hannu sai kin kiyaye. Samha ta yi shiru. Haidar ya ɗauki kafa ɗaya ya ɗaura saman ɗaya, sannan ya fiddo abin da yake mata mugunta da shi. Yana juya shi zuciyar shi cike da mugunta. Kallon Samha yi ta saman ido sannan ya ce mata.